Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Ba abin da za a yi wa al'ummar Najeriya sai dai jaje, domin da ƙarƙashin mulkin to da yanzu ba ma cin matsalolin da muke ciki.
To wannan abu na gode, na gode kuma na amsa kira, amma a bani kwana 3.
Duk ta inda suka yi motsi in ba daidai bane mu a gaya mana za mu yi maganin su.
Waɗannan da ma sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ta cikin shirin hangen dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Gazali Yakubu ne ke muku sallama ta cikin shirin hangen dala ba shiga birni ba. Kuma za mu fara ne da batun tafiya hutu da shugaban ƙasa ya yi zuwa Birtaniya kamar yadda aka saba. Hutu ne da manyan kusoshin gwamnati kan yi lokaci bayan lokaci domin samun nutsuwa, su duba kan yadda al'amuran gwamnati suka gudana a ɗan taki da suka yi. Kusan shekaru 2 shugaban yana mulki kenan. Wannan yana zuwa ne daidai lokacin da shugaban ƙasa Mai Bola Tinubu ke karrama wasu daga cikin shugabannin majalisar dokoki irin su Sanata Godswill Akpabio da lambar GCON, yayin da takwaran na wakilai ya samu lambar CFR. Sai kuma wasu rahotanni na baya-bayan nan na cewa tuni 'yan majalisar wakilai suka yi watsi da wancan matsayi, inda suka ce matsayin Honorable Tajudeen Abbas ya zarce na CFR, sai dai ko dai a bashi ta GCON ko kuma a haƙura haka nan. Ƙudurin dai wanda gamayar majalisu 360 suka goyi bayansa sun ba da dalilin cewa dukkanin majalisun biyu suna aiki ne iri ɗaya. A don haka babu wani dalili da za a fifita wani shugabanci a kan wani. Wanda dai wannan dambarwa har yanzu ba a jiyo amincewa ko rashinta daga shugaban majalisar na wakilai Honorable Tajudeen Abbas ba. Haka kuma fadar shugaban ƙasa ita ma bata magantu kan wannan batu na rashin karɓar lambar girmamawa ta CFR da 'yan majalisar wakilan suka yi watsi da ita ba. Gabanin dai jin matakin ɓangarorin biyu tun a ranar Talata da ta gabata ne al'ummar ƙasa ke bayyana ra'ayinsu game da cikar ƙasar shekaru 64 da samun 'yancin kai. Wanda ko wannan rana dattijo Usman Muhammad Gama na cewa dan 'yanci an sami 'yanci, sai dai a tsaya a kalli yanayi da al'umma ke ciki.
Wanda ya ga wannan lokacin da ransa da lafiya to ba komai, ba abin da zai wa Allah sai dai godiya. Amma na biyu kuma shine ba abin da za a yi wa al'ummar Najeriya sai dai jaje, domin da ƙarƙashin mulkin to da yanzu ba ma cin matsalolin da muke ciki. Maraba da yanzu ba mu da matsalar wuta, ba mu da matsalar ruwa, ba mu da matsalar hanya, ba mu da matsalar tsaro, ba mu da matsalar man fetur, ba mu da matsalar da ta shafi ainihin wato kyakkyawan kiwon lafiya to da kuma ilimi, wanda yake gasin sun zame mana abin nan, ga matsalolin tsaro kace kace to muna fama da su. Muna fata Allah subhanahu wataala ya fidda ƙasar nan daga cikin halin to da ake ciki. Kuma muka duba cewa wato shugabanni na farko irin su Tafawa Balewa da su Sardauna, wanda tura suka danka musu mulki, wannan mutane ne masu gaskiya da adalci. Su sun zo ne domin su tallafa wa al'umma ko su hidimta wa al'umma, ba wai zuwa suka kwashe dukiyar jama'a ba. Na biyu, idan muka duba ɓangaren sojoji, hatta duk da cewa ba ana cewa ba a san mulkin soja, to amma in ka duba ayyukan da sojoji, duk wasu manya-manyan ayyuka in ka duba na cigaban kasa an yi su ne ko dai zamanin su Tafawa Balewa nan ko kuma zamanin mulkin sojoji. Amma wannan demokuraɗiyya da muka dawo, ba abin da za mu ce, domin shekara 20 da kusan biyar ko da an shiga da ta shida, ba abin da 'yan Najeriya suke kirgawa banda asara. Abu mafi muni ma wanda yake ta da hankalin jama'a shine mulkin jam'iyyar APC, wanda ita jama'a suka zaɓa da kuɗin su, suka tsare, suka kasa, suka tabbatar cewa jam'iyyar nan sai da ta kan mulki. Amma sai gashi wai a mulkin jam'iyyar APC ne ake nuna 'yan Najeriya a kafofin yaɗa labarai na duniya, wai ɗan Najeriya ne yake bin layi ya ba da 40,000, ya ba da katin ɗan ƙasa, ya ba da lambar wa, wai ya ba da adireshinsa, kun shinkafa 40,000. Wato baje koli aka yi na abin kunya. Kuma abin takaici shine za ka ga wai an bazo har da ministoci da sanatoci da 'yan majalisar tarayya, an zo ana ba da faɗi, ana ce ana sai da wannan local rice akan 40,000.
Dattijo Usman Muhammad Gama kenan daga ƙungiyar kishin arewacin Najeriya. Da kalamansa kuma za mu dawo lamarin siyasa kai tsaye na jihar Kano, inda kwanaki 24 suka rage a gudanar zaɓen ƙananan hukumomi. Tun da aka fara jiyo zawarawa na ci gaba da bayyana manufofinsu matuƙar al'umma suka sanya su gaba a wannan lokaci da buƙata ta yi tsanani. A karamar hukumar Warawa mun jiyo ɗan takara a jam'iyyar nan mai kayan daɗi Honorable Lamido Sunusi Ahmad na cewa za su ɗora ne akan ayyukan alkhairi da aka fara zamanin yana kan toma.
To alhamdulillahi, dama wannan kuduri na hanyoyi wato tsari ne na Kwankwasiya wadda mai girma Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya sa a cikin tsari na blueprint ɗinsa. Domin haka aka kirkiro tsarin nan na wato 5 kilometers a kowace karamar hukuma. To wannan tsari da ainihin mai girma gwamna Ya lokacin yana gwamna, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya kawo, ya taimaka wajen haskaka ƙauyukanmu, musamman ta fuskar wato ainihin hanyoyi, yadda za a shiga da kayayyaki da mutane dai su zirga cikin sauƙi da abubuwa. To alhamdulillahi, shekara 8 abin takaici da wata gwamnati mara albarka ta hau ta watsar da wannan aiki, amma alhamdulillah yanzu cikin hukuncin Allah da Allah ya kawo wannan tafiya ta mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya karkaɗe wannan hanyoyi kura, ya zo da yawa. Mu nan abin alfahari ma a karamar hukumar Warawa, 5 km ɗinmu sai da aka ƙara mata daraja, aka yi upgrading ɗinta. Kullum ba dare ba rana ana ta aikin nan bagatatan ba tsayawa. Saboda haka ba abin da za mu ce da mai girma Injiniya to Abba Kabir Yusuf sai godiya dangane da wannan wato biyayya da ya nuna da kuma wato karrama mutanen karamar hukumar Warawa da aka yi na samun musu da wannan hanya ta 5 km. Al'ummar karamar hukumar Warawa, musamman ahalin Kwankwasiya, suka yi da jagoranmu, babban jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, da kuma mai girma gwamnanmu, zababben gwamnanmu na jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mai girma mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sauran shugabanni na jam'iyya na jiha da na ƙananan hukumomi da mazaɓu da sauran jagororinmu suka sahale mana akan cewar mu zo mai wannan takara, kasancewar ganin wai ba wai dan mun fi kowa ba, sai dan zato da ake kyautatawa a gare mu akan cewar ana ganin za mu fidda jaki daga duma. To alhamdulillah, dama dukkanin su kishin ƙasa ne ya fito da su. Mun shiga takara da mutane 15, kuma alhamdulillah dukkanin su ciki muna da kyakkyawar mu'amala, kuma dama tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya ce a gaban su. Lokacin da wannan abu ya kasance, ba wanda bai kira ni ya taya ni murna kan wannan nasara da muka.
Honorable Lamido Sunusi Ahmad kenan, ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Warawa a jam'iyyar nan mai kayan daɗi. Kuda da ƙaramar hukumar Kura shi ma Honorable Abdullahi Idris na faɗin duk da ba su samu nasara a yanzu an fidda gwani ba, amma dai sun aminta da tsarin jagororin Kwankwasiya, musamman waɗanda aka tsayar musu a wannan lokaci.
Na yi takara a matsayin neman shugabancin karamar hukumar Kura, jam'iyyar NNPP. Mu 31 ne Allah Ubangiji sa muka nemi wannan kujera. To Allah Ubangiji sa ya rabautar da Rabi Babina Ƙarfi a matsayin ciyaman na karamar hukumar Kura. Alhamdulillahi, jam'iyya ta kirawo mu 'yan takarkari, ta nuna mana cewa mu tsaya mu haɗa kanmu, mu kirawo dukkan magoya bayan mu domin mu haɗa kai a tsira cikin mutunci, a samu zaɓen nan cikin kwanciyar hankali da nasara. Saboda haka na ga ya dace na kirawo dukkan magoya baya na jam'iyyar NNPP wanda yake goyon bayana, yake bani support ta kowane hali, zamanto cewa mun haɗa kai mun samu nasara. Wannan shugaban ƙaramar hukuma da sakatarensa da mataimaki da dukkan kansuloli guda 10 nan, Allah Ubangiji ya sa sun samu nasara zaɓe wanda za a yi ranar 26 ga watan 10 in Allah kai mu. Muka kaddamar da cewa duk wani mai goyon baya na zo ya goyi bayan wannan shugabanci wanda Allah ya ba su. Saboda haka mun zauna da su, kai kanka ka gani iya mutanen da Allah Ubangiji ya sa suka zo, kuma kowanne da mata da maza sun fita da cikin annashuwa, cikin jin daɗi da amincewa da kuma alkawarin cewa za a fito za a yi zaɓen nan, mu zaɓi jam'iyyar mu ta mai albarka, mai daraja, wadda yake babu ita sama da ita a mu a jihar Kano, wadda ita muka sa a gaba, amana ta shugaban mu, shugaban ƙasa, in Allah ya yarda, Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, shi da gwamnan mu Malam Abba Kabir, da mataimaki shi ne Comrade Abdulsalam Gwarzo, da dukkan yan jam'iyyar mu gabaki ɗaya da zababbu da dukkan wanda yake bada goyon baya, mun goyi da baya cewa za mu yi zaɓen nan, mun amince za mu ba da nasara, za mu kai gaci, mu kai mu fitar da a'i daga rogo. Sun amince, sun yarda bisa umarnin jam'iyya ta kira mu kamar da na gaya ma, an haƙurƙuntar da mu, kuma dama haƙuri ya zame mana dole ga mu.
Wataƙila kalaman na Honorable Abdullahi Idris Kura ne ya sanya muka jiyo zurƙan Laini Sani Adam na yaba masa bisa yadda ya ce ya karɓi kaddara tun gabanin rana ta faɗi.
Cikin hukuncin Allah shi neman halak ne, amma samu kuma yana wurin Allah. Wannan shine ibadar dama ga shi wannan Abdullahi Idris Kura, wato dan takarar ciyaman na karamar hukumar Kura, wanda yi takara a karamar hukumar Kura ta jam'iyyar nan tamu ta NNPP. Magana ta gaskiya, irin wannan ake so. Duk lokacin da aka ce ka nemi abu baka samu ba, ko ma gefe ka ringa nuku-nuku kana nuna cewa ko ba a ma daidai ba, wannan kaga abu ne wanda mutum karar zaka iya cewa bai yi imani da kaddara ba. Shi ko wannan ya nuna yayi imani da kaddara mai kyau da Mara kyau, kuma ya zo ya goyi bayan jagorori daga kan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Abba Kabir Yusuf da duk wasu jagorori na Kwankwasiya na Kuran da na ko'ina. Magana ta gaskiya, dole mu yaba maka. Mun yi tattaki ne na mu da kanmu mu zo mu duba wannan abin da kake yi, kuma da tsari na ita wannan jam'iyya ta mu ta biyayya ce. Duk lokacin da aka ce kai ne, to sai ka yadda. In aka ce ba kai ba ne, kamata yi ka yadda ba kai ba ne. Gobe sai a ce kuma kai ne. In dai ka yarda da kaddara, to ni ne zaka yarda da cewa in ba kai ba ne zaka bi wanda aka ce shine, in kai ne kuma shi ma zai bi ka. To wannan muna godiya. Abin da yasa muka kawo kuma wannan ziyara shine domin mu zo mu duba mu ga su waye suka yarda da cewa shi Honorable Babina ya zo ya tsaya takarar nan, kuma za su ba shi goyon baya 100%. Sannan kuma su waye suke nuna shakkunsu da maganar takarar Babina. Magana ta gaskiya, shi tsari na siyasa ta mu ta Kwankwasiya tsari ne na biyayya. Duk lokacin da aka ce yau ka nema, Allah ne fa mai bayarwa, ba wannan isa ya bayar. Yanzu in banda shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason yana da tunani da hangen nesa da ilimi, ina amfani da ilimin sa, ta yaya zai iya ciro mutum 30 da wani abu ne suka yi takara ba? Ta yaya zaka iya ciro mutum uku a cikin 33? Yanzu magana ta gaskiya, da fa waccan jam'iyyar ce da ta mutu ta tafi har abada, ba mu ba ita, wata madugun tumatsumayi ake yi kawai a convention ya dawo gida, da ita ce ba ta iya cire mutane uku a ciki ba. Lillahi wa rasuli, dole mu jinjina mu gode maka, wato Honorable Abdullahi Idris Kura, dole mu maka jinjina kuma mu nuna maka lalle jajirtacce ne kai.
Zirgar Leni Sani Adam ya da kwari kenan, ɗan jami'ar NPP a ƙaramar hukumar Garin Malam. Haka abin yake a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda matashi Sabiu Dalhami Igiya na Ibawa ya shigo da tasa godiyar bisa yadda ya ce an ɗau ƙwarya a gurbinta yayin fitar da 'yan takara.
Muna godiya ga jagororinmu na ɗariƙar mu ta Kwankwasiya mai daraja da kima, musamman Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, madugun ɗariƙar Kwankwasiya na duniya. Muna gode mishi game da wannan fito mana da 'yan takarkari a wa'annan local government namu 44, wanda duk wanda aka ɗauko, alhamdulillah, ƙwariya ta tsaya a gurbin ta daidai. Musamman ƙaramar hukuma ta Kumbotso da aka ɗauko Almusa Hadwaka, muna taya shi farin ciki, kuma jajirtacce ne, kowa ya san yadda ya aiki lokacin yana kamsila. In ka ɗauko Nasarawa Ogan Ɓoye, kowa ya san gudunmawar da ya bawa mutane. Mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya shiga inda iga dama, ya je ya yi wa mutane kamfen, kuma alhamdulillah kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Baka jin akwai ƙorafe-ƙorafe akan wannan batun fitar da 'yan takarar?
Alhaji, ina magana ƙorafe-ƙorafe? Kwankwasiya biyayya ce, ko ka yi lokaci izo a yi maka, ko kuma ka haƙura ka tafi inda ba biyayya.
Za ka yi biyayya ko da ga abin da wataƙila bai ma daɗi ba?
Duk abu da ka sani ai addu'a ake yi, Allah ya zaɓa mafi alheri. Sannan ina jan hankali ga waɗannan mutanen, musamman Honorable Chakwaikwaiwa, babu kujerar kwamishina. Sannan mai girma gwamna yana nan ƙarasowa ƙaramar hukumar Madobi domin binciko filaye da aka yi almundahana, aka yi yanke-yanken gonakai, manoma suna son su yi noma ba su yi noma ba.
Wane ne Honorable Chakwai?
A'a, shi ya fi ni sani, yana ji, masu sauraro su ma sun san wane ne. Sannan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, za mu binciko da bidiyon faifan dala, komai a hankali a hankali ake biyowa.
Waje nake waɗancan takardu da ake tuhumar Ganduje da su aka ce sun ɓata.
Alhaji, sun zo sun yi abin da suka yi, kuma akwai rikodin komai abin su yana nan, wannan bincike za mu zo mu yi shi. Sannan wanka gara, duk mai son wanka gara ya je wanko in lokaci yayi ya zo. Sannan muna ƙara jajintawa al'ummar Najeriya dan ba cika shekara 64 Najeriya ta da samun yanci ba, koma baya muka yi. Sai dai muna addu'a nan da shekara ta 2027 idan Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo, limamin canji, limamin taimakon talaka, za a ga sauyi bi iznillahi ta'ala.
To amma Honorable Sabiu Dalhatu Mai Igiya na bayyana hakan ne daidai lokacin da shugaban kwamitin dattawa jam'iyyar APC a mazaɓar Na'iba, Honorable Idris Yakubu na Illo, ke cewa ba rabo da gwani ba, mai da kamar sa babban aiki ne. Magana yake akan jagorancin Honorable Hassan Garban Ƙauye Fara, tsohon shugaban ƙaramar hukumar yankin.
Duk mutumin da yake a mazaɓar Na'ibawa ya san wani irin ayyuka Hassan ya yi. Kalli cocin kwano, wadda da coci ce wadda muka zo shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya sayi gurin ya biya, muka gina makaranta ta secondary school ta 'yan mata a gurin, mun zuba kujeru da furnitures da komai, ana karatu a gurin. Mun zo makarantar cikin Na'ibawa, masallacin Juma'a, wanda aka sake gina musu block guda biyu, nan ma secondary ce ta 'yan mata, junior secondary school, tana nan ana karatu a gurin a yanzu. Wannan ba ina gaya maka abubuwan da al'umma suka mora wanda aka ji a jika. Godiya ga jagororin jam'iyyar APC, musamman a mazaɓata ta Na'ibawa, musamman shugaban jam'iyya Isiyaku Dan Bindiga da Sardaunan Na'ibawa Honorable Rabiu Aminu Sardauna da Alhaji Yawale, jagoran matasa na mazaɓar mu ta Na'ibawa, ko in ce na ƙaramar hukumar Kumbotso, jajirtaccen matashi yadda yake taimakon al'umma, wadda zai iya tara mutum 200 a yau ya raba musu irin abin da gwamnatin Abba ba ta iya yi na ɗan aje a cefane.
Duk da ba gwamnatin
Duk da ba gwamnati, Yawala yana yin wannan sosai 100%, musamman tsohon kansila Hamza Abdulkarim Na'ibawa da 'yan uwa abokan gwagwarmaya, duk waɗanda muka zauna da su, duk muna kira da babban murya, wannan ya Haziƙin yaron nan ina takaici wani lokacin sai in ji kamar in fashe da kuka na ga yaron nan a Kwankwasiya, Sabiu mai igiya. Ina kiran yaron nan ya dangwarar da shahadar wa'annan mutanen, ba za su taimake shi ba fa, ya taho mai tsarin jam'iyyar APC. Wallahi tallahi yadda yake da matasa a ƙaramar hukumar Kumbotso, yadda yake jajircewa, ba wani matashi a Kumbotso wanda zaka iya ɗaukarsa zahiran baba ɗinan ba, wanda duk shugabannin nan na jihar Kano sun san shi, sun kasa taimakonsa irin Sabiu.
Ce ma ya ba taimake shi ba.
To idan an taimake shi magani mana.
Wai jam'iyyar ta kuwa ta kai ragargajewar da wala Allah kuna neman al'umma na su dawo wajen ku?
Ita jam'iyya ai cikarta da batsewarta ita take kiran wanda i wahala izo ta taimake shi.
Kana dai nuna al'umma ba ku da al'umma yanzu kenan.
Mu jam'iyyar APC ai mu muke da al'umma. Ai mu muke da al'umma.
Amma kuke karme karme.
Duk duniya yanzu Abba yana fargaba da Kwankwaso, suna da fargaba da ya wuce Ganduje. Tambaye su yanzu kai kabarin Bature fa ake. Wallahi waje kyau na ciki ya san me yake ji.
Idris Yakubu na Illo kenan ɗan jam'iyyar APC yankin ƙaramar hukumar Kumbotso. APC da babban nan kira Alkantara ya shigo da martani kan waɗanda suke ciri kan siyasar jagoransa Sanata Barau I Jibrin, sanatan Kano ta Arewa.
Duk wata wannan gwamnatin muna zargin sai ta yi kuskure guda 16, shi isa ba sa cikin hayyacinsu. Za ka ji wannan political advisor ya zo ya ƙi aikin ofis ɗinsa, ya zo yana maganar ana wankan gara. Billahi lazi la ilaha illa huwa, in ka shirya mun shirya. Barau Jibrin Maliya ɗan dangi ne. Barau Jibrin Maliya yana da 'ya'ya irin na siyasa, yaran alkhairi. Kai duk inda fa ka ji muryar Profesa Ibnu Abdallah, kai ka san cewar kabakin alkhairi ne ya dira. Duk inda ka ji muryar Madaki Kunci, kabakin alkhairi ne zai dira. Amma kai yanzu da an ji muryar ka, billahi lazi in ka shirya mun shirya, baka aikin ofis ɗinka yanzu ba ta ƙarƙashin rashin aikin da ofis ɗin naka baya yi ne a gwamnatance ba. Barau ɗin ya shigo Kwankwasiya yake taimako zare ɗaiɗai, ɗauki hurhuɗu, ɗauki uku uku, da izinin Allah hulunan nan Barau zai yi ta canja muku, sai dai ka wayi gari kamar an irin zuba ruwan nan a jarka fashashiya, sai dai ku zo ku ga jarka babu komai a ciki. Barau ya muku fata-fata na siyasa, sai ka zo kana wani ƙananan maganganu. Bari ka ji mu gaya ma, in magana gara kake nan fa aka ce fa an rasa wanda za a ba amana. Kai yanzu a nan gurin ba za a samu gara ba. Kosai fa aka zo ana fa soyawa fa da manja fa aka sawa kosan suna, ni ba ma na iya faɗar sunan kosan. Bari ka ji mu gaya ma, duk wanda ya zo ya gaya wa Barau magana ɗaya, billahi azimu walki ne mu daidai muke da ugun kowa a siyasar jihar Kano. Barau Jibrin yadda yake hidimta wa al'umma, ba za mu bar wa'annan zo su rinka gaya wa Barau magana a siyasar jihar Kano. Billahi azimu in ka shirya mun shirya. Ba fa maganar mafarauci ba ne, in ma mafarautan ne ka je ka tambayi yan kura. Shekaran jiya sai da shi tuma ɗaki kunci je ba mafarauta abin alkhairi. Mu ka gaya mana kiran mafarauta.
Baban nan kira Alkantara kenan wanda fitarsa ke da wuya, sai ga tsohon SA Rabiu Emi ya kasai da yaban gwamnan Kano kan yadda ya ba ƙananan hukumomi dama ke wa al'umma aiki.
Da yawun mai girma Ambasada Isiyaku Talban Fanshekara, Deputy Chairman na NNPP na jihar Kano, mai girma gwamna ce saƙon al'umma gaba ɗaya rankwace kwaf na ƙaramar hukumar Kumbotso su nema godiya da aiki da ake na Fanshekara babu dare ba rana domin a gyara wannan titi domin al'umma su ji gaba da daɗin bi na wannan titi. Su nema godiya, suna ƙara yin godiya. Allah ya Ubangiji ci gaba da taimakawa a wannan gwamnati da muke ciki.
Wa'yansu na zargin cewa har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu.
Wato mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano su suke masa godiya domin duk abin da mai girma gwamna ya faɗa ya cika. Mai girma gwamna ya kula da harkar marayu, wanda satin nan zaka gani inda ya je ɗau nauyin maraya ɗaiɗaya mutum 95, za a kula da rayuwarsa, a inganta ta, an sa su a makarantu, a ɗau nauyinsu, a ɗau nauyin rayuwarsu har su tashi su zama mutane ingantattu. Sannan mai girma gwamna ya yi ƙoƙari wajen haɓaka tattalin arzikin jihar Kano, inda 'yan adawa suke ta mamaki inda ake samun kuɗaɗe wanda ake aikace-aikace a jihar Kano. Mai girma gwamna ya taimaka ɓangaren ilimi, mutane suna jin daɗi suna walwala da wannan harka da ake yi. Sannan mai girma gwamna yana ta aikace-aikacen 5-5 kilomita ga street light da ake tasawa akan titunan mu waɗanda suke na sola ne, al'umma suna ne. Mu ci gaba da gode ma da kai da deputy gwamna. Sannan muna gode wa ɗan amanar deputy gwamna, watan PS na local government Ibrahim Kabara, wanda yake jarumi ne jajirtacce, shi ma yana taimakawa al'umma babu dare ba rana. Da wannan mai girma gwamna a ƙarshe muke sake godiya, kai mana godiya a wajen talabafan shekara yadda yake taimakawa al'umma, yadda kullum ake tururuwa a gurinsa, kuma shi ma yake ƙoƙari iya yadda zai iya, kuma yake ta cewa mu gode maka.
Tsohon ya tsaye Rabiu Emi ya kasai daga jam'iyyar NPP, jam'iyyar da magoya bayanta suka fara ɗaukaka kiranye kan lalle sai dattijo Sani Garka ya da cikinta domin da ya dama da shi, wanda ko ba komai Hausawa na cewa mai farin gashi a tawaga shi ke taimakawa tafiyarta. A wani rana Sani Garka ya shigo da faɗin ya karɓi wacce gayyata, amma dai ya ce zai yi shawara da makusanta nan da kwanaki 3 ko zai sanya jar hula ko kuma zai ci gaba da tafiya da aƙida ta sa zuci.
Na ji mai girma mai bai gwamna shawara akan harkar siyasa ya ce ni Alhaji Sani Garka a matsayina na dattijo kuma mai faɗin gaskiya duk inda take, domin ko a magana kotun nan ni kaɗai ne na fito na ce an kada mu, domin an ɗora mana ƙuri'a 130,000 da 6,000. Saboda haka tun da ni mai gaskiya ne, to ni abokin tafiyarsu ne, ya kamata yana kira na in dawo cikin wannan jam'iyya. Sai aka ƙara maimaitawa, Alhajiji na Goda shi ma ya ce lalle ne in baro wa'annan mutane in dawo cikinsu. Sannan Zawa'i shi ma ce lalle ne in bar wa'annan mutane in biyo su. To wannan abu na gode, na gode kuma na amsa kira, amma a bani kwana 3 in shawara da iyalina, musamman matana da 'ya'yana da jikokina da 'yan uwana da abokan arziki. Saboda haka wannan kira na amsa, kuma ina godiya da wannan kira da aka yi mun, na amsa, kuma ina kiran ku ku yi mun gaisuwa wajen mai girma gwamna kafin in zo.
Dattijo Sani Garka ɗan Bata kenan guda cikin dattawa da aka dama da su a siyasar wannan lokaci da kishin na tsallakawa tsakan gidan jam'iyyar nan mai kayan daɗi. Dama dai riba siyasa in ji ahalinta suka ce sharɓar ramon dimokuraɗiyya. A wani rana cikin waccan riba aka jiyo sanatan Kano ta tsakiya Sanata Rufa'i Sani Hanga na bayar da kyautar motoci da babura ga ahalin siyasar gidansa a wani salo mai kama da madalla.
Masu girma, abokan tafiya, masoya, 'yan Kwankwasiya na halak.
Allah ya haɗa mu wannan rana, na son a san cewa duk mahalukin da aka bari ya shigo.
To babura ne ba wanda ne wa alkawari na ce zan siya masa babur, amma na ga kun cancanta, kun dace, ya kamata a baku babura. Na biyu, bayan baburan nan akwai kuɗin mai da kuɗin lamba da shi ma yanzu za a danka wa kowa, ragowar canji a zuba a jihu. Duk mutumin da ya zo yana da babur ɗinsa yana da rabo, ba kokowa ba wasu za a yi ba. Sannan kuma jagorori, daraktoci su ma ga motocinsu nan a nan, daga kan chairman da sauran daraktocin nan har zuwa kan woman leader, kowa za a kiransa, shi ma za a ba shi mukullin mota, takardun mota, mukullan mota da kuɗin mai. Shi ma insha Allahu. Kuma ni da kai abin da nake so mai wa Allah godiya, kuma mai fatan Allah ya ba mu dama mai abubuwa da yawa. Wani abun yana nan zai bujiro a kwanan nan da yadda Allah. Dama kowa sanin ku ne, duk wata sai na bujiro da wani abu, to zan ta bujirowa da abubuwa wata-wata daga nan har inda Allah ya nufa. Ina godiya, Allah ya saka da alheri, Allah ya mana jagora.
Sanata Rufai Sani Hanga kenan wakilin Kano ta tsakiya a zauren majalisar dattawa da a baya ake wacceran cewa an ji shiru tunda aka tura shi bai kawai goba. Idan kuwa muka tsallaka jihar Jigawa, muka karɓi kunci Alhaji Karamin Jahun da ke cewa Juma'a da za ta yi tun daga Laraba ake gane ta dangane batun zaɓukan ƙananan hukumomi da jiha za ta aiwatar a ranar Asabar mai zuwa.
Casa ta yi tsaba, aikin ka yayi kyau, mun kuma gode. Dukkanin dakarun manya-manyan dattijawan jam'iyya irin su Bashir Aminu Dalhatu, irin su Injiniya Gambo Aujara, irin su Salisu Kanya, irin su Tukur Fagam, irin su Jinjiri Dutse, irin su Mai Fulani Dutse, duka dattijawan nan sun zo kuma sun ba da gudunmawa, na gansu a filin taro. Mai girma gwamna, Allah ya saka ma da alheri, halinka na kirki yake binka. Duk mutumin da yake ba na gaske ba ne, irin su Lawan AA, duk na gansu manyan dattijawan Jigawa. Lawan AA dattijo ne mai abin alkhairi, da shi da Ubala Hashim, duna gansu dattijawan arziki ne. Duk abin da ake yi na mai girma gwamna na kare mutuncinsa su ne akan gaba, suna ba da gudunmawa. Ina gode musu, ina gode musu. Lawan AA, Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo haɗin kai, Allah ya taimaki gwamnatin Ɗanmodi. Malam Umar, ka tsaya da kafarka, kai ne gwamnan Jigawa, kai aka zaɓa, kai ne jagora. Duka manyan daraktoci da kwamishinonin daraktocin neman zaɓe da kwamishinoni wadda Suka gudanar da ayyukansu, na gansu a filin taro, irin su kwamishina mai kuɗi MK, irin su kwamishina Hawal Osi, irin su kwamishina Babangida Umar Gantsa, irin su kwamishina injiniya Gambo Aujara, irin su kwamishina Awal Osi, duka na gansu a filin taro suna ta kai kawo wajen a yi taro lafiya a baje lafiya. Shi ko babban SA a Dubai za political Lawan Garba Bole, Allah ya saka ma da alheri, da manya-manyan dakarunku da kuke kai ruwa rana wajen ganin cewar gwamnati ta zauna da gindinta, to Allah ya saka da alheri. Taro ya yi kannin 'yan takararmu guda 27 na lokal gama, kowa ya bayyana da magoya bayansa. Manya-manyan SA ɗin kasa Abdurrahman Alkasim, su Khalid Ya Ibrahim, dukkan na gansu a filin taro. Allah ya saka muku da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara haɗa ka gwamnatinka. Malam Umar na Maudu, muna godiya. Kaga duk wani masu munafurce munafurce munafurci ya ƙare. Yau ga filin taro ya cika makil, ga sanata Ɗanladi Sankara, ga sanata Babangida Usainu Wali, ga sanata Aminu Dalhatu, dukkanin su sanata MK, dukkan na gansu a gurin. Saboda haka waɗannan mutane masu ƙoƙari ne, masu bada dattijawa ne ake jin maganar su a Jigawa. Mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Halinka na kirki shi yake binka. Duk wanda zai kama da bakar kashiya, da wani zai munafurce mu, da wani zai ci amana mu, duk ta inda suka yi motsi in ba daidai ba ne mu a gaya mana, za mu yi maganin su.
Alhaji Karami Jahun kenan, matsakaicin dattijo a jami'ar APC a jihar Jigawa. Wanda da haka shirin hangen dala na wannan lokaci ke kammala. A madadin Ahmad Rabiu Jayan da ya tsara kamar yadda aka ji, da taimakon Yakubu Ibrahim Dogarai, Muzammil Ibrahim ya kasa ke jagorancin wannan ɓangare. Zaliya Yakubu da na gabatar nake cewa huta lafiya.